Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar shugaban kasa ta mayarwa Atiku Abubakar martani kan zargin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da almubazaranci da tattalin arziki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fadar shugaban kasa ta mayar da martani ga tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar bayan ya zargi gwamnatin shugaba Tinubu da almubazaranci da tattalin arziki. Mai magana da yawon shugaban kasa Bayo Onanuga ya bayyana a cikin wata sanarwa cewa sukar da ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC ya yi ta dogara ne da tsoffin alkalaman shekarar 2024. Rice News ta kawo labarin cewa kalaman Atiku sun dogara da alkaluma ba tare da yin la'akari da sauye-sauye da aka samu a tattalin arzikin Najeriya a shekarun 2025 da 2026 ba. Jaridan Punch ta wallafa cewa fadar shugaban kasa ta ce har yanzu Atiku yana kallon tattalin arziki ne da alkalaman shekarar 2024, alhalin tattalin arzikin Najeriya ya samu gagarumin farfadowa tun daga sauye-sauyen gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ta ce tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da almubazaranci wajen tafiyar da kuɗin ƙasa, ya kuma tambayoyi kan bashin gwamnati, cire tallafin mai da gyara haraji. Ya kara da cewa duk da cewa zarge-zargen nasa ba su dace ba, ya dace a mayar masa da martani domin 'yan Najeriya sun fahimci hakikanin matsayin tattalin arzikin ƙasar nan. A cewar sanarwar, darajar GDP na Najeriya da ake nunawa da dalar Amurka ta karu da kusan dala biliyan 253 bayan sauyin tsarin musayar kuɗi zuwa kusan dala biliyan 377, wadda ya nuna karin kashi 49 cikin 100. Hakan kuma an shaidawa Atiku Abubakar cewa GDP da ake nunawa da naira ya karu daga naira tiriliyan 314 zuwa kusan naira tiriliyan 530, karin kusan kashi 69 cikin 100. Fadar shugaban kasa ta ce tattalin Najeriya bai tsaya cak a lokacin da ya fi fuskantar ƙalubale ba. Ta kuma kare bashi da gwamnati ke ci, tana mai cewa abin da ya fi muhimmanci shine ƙarfin tattalin arziki da kuɗaɗen shiga, ba yawan bashi kaɗai ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.